Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 22. The Man of My Dreams. Bayan Alhaji ya tafi, Aisha ce ta biyo Mami ɗaki. Ganin ƙofar a rufe ta ciki sai ta juya. "Mami kuka take yi ko?" Abida ta tambayi Aisha. "Ni fa wallahi har na fara jin tsoron aure. Like, are men ever truthful?" Abida ta yi tambayar tana kallon sisters ɗinta Aisha da Nana Fatima. Aisha ta yi dariya ta ce, "Sai ki jira idan kika auri Ahmad ɗinki ki ba mu labari." Mami ta jima a ɗaki ita kaɗai tana saƙa da warwara. Komawa gidan tsohon mijinta ba abu ne da zuciyarta ke so ba. Duk irin ƙoƙarin Alhaji a kanta na nuna cewa ya canja halayensa, it's not enough for her ta ji za ta sake iya zaman aure da shi. Har yanzu tana iya hasko ranar da ta gan shi da Hanan a kwanyarta. Gara su ci gaba da zama a haka kawai, a yi zumunci daga gefe. Wannan shi zai rufa musu asiri duka. Ba ta yi fushi da yaranta da suka yi ƙoƙarin sasanta tsakaninsu ba. Ta san ba su ji daɗin rabuwarta da Alhaji ba. But she did it for herself and for them. Bata taso ta ga iyayenta suna gaba da juna ba. Da a ce ta ci gaba da zama da Alhaji bayan abin da ta gani, to zaman mugunta za su koma yi, kuma zai shafi 'ya'yansu negatively. Gara da suka rabun, at least za su ga farin ciki daga wajenta, sannan idan suka juya gefen babansu, shi ma za su gan shi cikin farin ciki. Ba ta yi da na sanin barin gidan Alhaji Habibu ba, gashi a yau ta achieving abubuwa masu yawa, ga makaranta nan ta kusa gamawa, ga business ɗinta da yake ta bunƙasa, ga kwanciyar hankali sanin cewa babu nauyin wani a kanta. Idan akwai abin da ta rasa, to ba zai wuce comfort na kasancewar akwai namiji a rayuwarta ba. Duk da dai shekaru 5 ɗin ƙarshe na aurensu babu wannan comfort ɗin kamar baya, amma duk da haka there is this thing da auren da akwai zaman lafiya yake bayarwa. Ba za ta ce akwai so a aurenta da Alhaji ba, amma akwai zaman lafiya. Wannan shi ya riƙe zaren aurensu har shekara 25. Lokacin da Mami ta fito daga ɗaki, sake fuskarta ta yi kamar babu abin da ya faru da safe. Su ma yaran nata babu wanda ya sake kawo zancen Alhaji. Aisha ta yi wa yaran magana ɗazu akan bai kamata su takura Mami ta yi abin da ba ta so ba, su bari ta yanke shawara da kanta. Mujahid ma ya yarda da hakan, amma sauran kasancewar akwai soft spot da suke da shi wa babansu, sai suke ganin Mami ta yi haƙuri kawai ta koma wajen Alhaji. Washe gari Monday yaranta da ke zama a Abuja suka wuce, aka bar ta da Abida da Nazif, sarakunan faɗa kenan. Babu abin da zai taso wa Mami da ba za ta kai shi gaban Allah ba. Tunda ta ji karatu akan yin istikhara domin neman zaɓin Allah a lamarin mutum, take ƙoƙarin yi duk lokacin da wani abu mai mahimmanci ya taso mata. Har a yaranta tana yi wa istikhara. Sanda Aisha ta kawo Albashir a matsayin mutumin da za ta aura, sai da ta yi mata istikhara a kai. Duk da a auren Nana bata san komai a kai ba, sai da Alhaji ya kira ta ya ce mata iyayen Aliyu za su turo ta sani. A hakan sai da ta yi mata istikhara. Lokacin da Alhaji ya ce zai tura Khalil karatu a Malaysia, shi ma sai da ta kai wannan zaɓin gaban Allah. Ta yarda da yin istikhara kafin yanke duk wani hukunci a rayuwarta. Wannan karan ma da Alhaji ya nemi ta koma gidansa, bata yanke shawara kai tsaye ba. Duk da kuwa zuciyarta ya gama aminta da cewa ta riga ta gama zama da Alhaji, ta duƙufa da neman zaɓi a wajen Allah. Idan akwai alheri, Allah ya tabbatar, idan kuma babu kwanciyar hankali a komawa gidansa, to Allah ya ba wa Alhaji haƙuri. A ɓangaren Alhaji Habibu, kamar wani saurayi mai shirin auren fari, haka ya tsiri bibiyar Mami da kira da turo saƙo. Tana so ta ce masa ya daina yawan kiranta, amma sai take ganin tunda dai gaisuwa ce kawai gara ta bar shi. Wani lokaci idan ya kira sai ya ce mata ai yau ya yi kaza da kaza. Ranar ta hau WhatsApp sai gashi ya turo mata selfie ɗinsa yana zaune a ofis. Ya rubuta, "Mun fito nema a sa mu a addu'a." Tana ganin hoton dariya ya taho mata. Da ke ya ɗau selfin kusa-kusa sai fuskarsa ya cika screen ɗin. Ba sai ka zoomin hoton ba, hoton karan kanshi a zoom yake. Ta lura gemunsa ya cika da furfura, baƙin kaɗan ne, sai kuma billen gidansu na gado da ya koɗe ya fara narkewa da fatar kumatunsa. Idan baka lura ba, ba za ka ce Alhaji yana da kwale a fuskarsa ba. Bata masa reply ba, ta ƙyale shi ya yi kara'insa lafiya. Wata rana kuma da ya kira ta sai yake neman shawararta Akan yana so ya haƙura da siyasa. PDP, fatin da yake ciki, sun ƙi bashi ticket a zaɓen da ake shirin yi na 2019. Yana son komawa APC, amma kuma yana ganin kaman can ma sun riga sun tsayar da candidate da zai fito takarar sanata a shiyarsu. Ga kuma stress ɗin da yake kwasowa idan aka gama campaign da kuma kuɗaɗen da yake kashewa da ba sa dawowa. Tun asali ba kya son siyasar da nake yi, Sakinatu. Ina ga wannan karan zan yi abin da kike so ne. Zan ajiye maganar fitowa takara. I will just be supporting candidate na fatin mu ta bayan fage. Mami ta ɗan yi shiru, sai kuma ta ce, "Sai ka yi addu'a Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Alhaji Habibu ya amsa da amin, can kuma sai ya ce, "Sakinatu, har yanzu ina tuni, don Allah ki duba ƙoƙon barata ki amince na mayar da ke ɗakin ki. Habibin da kika bari ba shi bane yanzu. Habibin yanzu zai baki kulawa ta musamman. I miss you." Ya faɗi maganar ko daɗi babu a bakinsa saboda bai saba ba. Jimloli irin "I love you" da "I miss you" ba abu ne da mami ta saba ji ko kuma ita ma ɗin take faɗa ba. It's like a rayuwar aurensu faɗin irin wannan kamar wani abin kunya ne. Ko don bata yi karatu ba ne, ko kuma don a zamaninsu ba a cika faɗin hakan ba ne, bata sani ba. Wannan ya sa da Alhaji ya ce "I miss you" sai ta ji abin ya mata bambara kwai. "Ko kin fi so ki koma bayan kin kammala digiri ɗinki ne? Idan hakan kika fi so, zan jira ki. Abin da ya rage ai bai kai shekara ɗaya ba ko? Ajin ƙarshe za ki shiga yanzu ko?" Mami ta yi shiru. "Zan jira ki kammala karatun. Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Mu sake moran junanmu har zuwa ƙarshen rayuwarmu." Mami ta kashe wayan ba tare da ta ce amin ba. Ta yi addu'an, ta yi shawaran, ta auna komai a babin ma'auni. Alhaji Habibu is not the man of her dreams. Idan har za ta koma gidansa, to darajar 'ya'yanta zai ci. Wannan kuma ba irin zaman da take son yi da shi ba ne. Ba ta tunanin za ta iya komawa gidansa ta ci gaba da fama da matansa Baraka, Risikat, balle kuma Hanan, wacce ko sunanta ta ji sai ta ji wani ɗaci a maƙogwaronta. Idan shi ya ce ya canja, matan nasa sun canja ne? Zai iya yin adalci tsakaninsu duka ba tare da ya ƙware ta ko ya ƙwari wata a ciki? Auren ma a baya ne ya kamata ta yi, farkon lokacin da aurenta ya mutu, ba yanzu da shekarunta suka ja ba. A yanzu gaskiya ta fi ƙarfin ta je tana fama da matsalar kishiyoyi. Yau Mami na shagonta don an kawo sabbin kaya, tana supervising yaran shagon da ke ɗaukan record ɗin kaya. Wata 'yar ajinsu mai suna Salma ta bugo mata waya. Mami na ɗaukan wayar, Salma ta ce mata result ɗinsu na second semester level 3 fa ya fito, kuma ana ta ƙorafi bai yi kyau ba. Ita ma Salman tana da carry over guda biyu. Mami ta yi salati ta ce ita ma bari ta hau ta duba. Mami ta koma ofis ɗinta a rikice, ta zauna ta shiga WhatsApp don idan an manna result, class rep ɗinsu yana ɗaurawa a group. Har yanzu bata iya dubawa a website ɗin makarantar ba. Da tana gida ne ma sai ta sa Abida ta duba mata.
Tana shiga group ɗinsu kuwa ta ga an turo. Ta riƙe registration number ta kamar yadda ta haddace number wayarta, da haka sai ta fara bin result ɗin tana dubawa. Tana kaiwa kan number ta sai ta fara bin courses ɗin da suka yi ɗaya bayan ɗaya har ta zo kan carry over guda ɗaya da ta samu. A level 1 ta samu carry over biyu da taimakon bitar da suke da malam da kuma dagewa da ta yi da karatu. A level 2 ɗinsu ba ta samu matsala ba. Har carry over da ta gyara sun tafi, ba a dawo mata da shi ba. Sai gashi a level 3 ta sake samun carry over guda ɗaya. Subhanallahi! Ta yaya za ta fara faɗa wa malam wannan? Ai dole yau sai ta sha faɗan no excuse a wajensa. Gashi ya ce idan suka shiga aji huɗu akwai course ɗin da zai ɗauke su. Kada fa a zo ya ɗauke su a aji huɗu ta faɗi course ɗinsa. A hankali ta furta alhamdulillahi, don kuwa CGPA ɗinta ya fi na mutane da yawa a ajin nasu, kuma akwai masu carry over biyu har uku. A shekarun da ta ɗauka kafin ta koma makaranta, abin alfahari ne tunda tana karawa da yara ƙanana ta doke su saboda ba su ba wa karatun muhimmanci kamar yadda ta bayar ba. Ta yi niyyar ba za ta faɗa wa malam a yau ba, sai gashi kafin ma ta tashi a shago ya kira ta. "Ɗaliba ta faɗi course ɗaya." "Na sani malam, no excuse. Zan ƙara dagewa insha Allahu." Ɗaliba sai ta ƙara himma tunda ta kusa cimma burinta. "Ina godiya malam, Allah ya saka da alkhairi." Malam ya amsa da amin ya kashe kiran. Ajiyar numfashi ta yi, sai kuma murmushi ya biyo bayan hakan. Idan za ta samu irin nutsuwar da take ji idan tana magana da malam, to tabbas za ta iya sake considering shiga wani auren. Amma tsakaninta da malam.
Akwai wani dogon tsani mai ƙarfi da ya musu shamaki. A cikin mafarkinta, Malam irin namijin da za ta so kasancewa tare da shi ne har ƙarshen rayuwarta.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.